Wallahi da na zo garin nan yanzu, duk abin da na gani babu wanda raina bai ƙi shi ba. Kuna ƙoƙari wajen riko da sunnar Manzon Allah, duk wani abu na sashin musulunci kun riƙe. Sai Anas ya ce, illa annakum la tuqimuna sufufa, sai dai gaba ɗaya garin nan ba kwa tsaye da sahu. To kaga kenan sahu ya lalace tun sahabbai suna da rai, bare kuma a yanzu. Kuma a yanzu ma a Najeriya mun fi gyara sahu akan ma ƙasashen duniya. Ka je Saudiya kai kallo, duk yanda muka kai ga lalacewa a tsaye da sahu, wallahi in ka je Makka haushi sai ya kama ka. In ka matso ma matsawa zai, yana ganin zaka shafa mai guba. Anas bin Malik ya ce babu abin da na tsana game da halayenku a garin nan wallahi sai tsaye da sahu. To shine Ibn Hajar da yake wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. Ibn Hajar littafin Fathul Bari a mujallar nabi shafin 246 ya ce to kaga wannan labarin shi yasa al-Imam Bukhari yake ganin lallai babu shakka tsaye da sahu yana daga wajiban sallah. Ya ce kuma musamman in ka dubi waɗannan lafuza da suka zo a hadisin Annabi Muhammad, yahtamilu an yakuna al-Bukhari akhadha al-wujub min sigati al-amri. Ka duba kalmomin da Annabi ya faɗa, inda Annabi ba zai yi sallah ba, wanda za mu karanta hadisan a gaba, sai ya ce sawu sufufakum, ku daidaita sahu. Gashi kuma abin da Annabi ya faɗa kamar yadda ya zo a wannan hadisin, sawu sufufakum, sai ya ce fa inna taswiyata saffi min tamami salati. Kaga yayi umarni ku daidaita sahu, sai Annabi yayi gargaɗi, ku sani daidaita sahu yana daga sharaɗin cikan sallah. To wannan dalili yasa al-Imam Bukhari sai ya fahimta cewa daidaita sahu ba ganin dama ba ne, dole ne, kuma musamman min wurudil wa'id ala tarkihi, farajjaha indahu bi hadhihi wa ma'al qawli bi anna taswiyatu wajiba, wanda da dama akwai malaman da suke da wannan fahimta, kamar Ibn Hazmi wanda yake ganin kan rashin daidaita sahu sallar ma ba za ta karɓu ba. To abin da malamai suke daɗa ƙarfafawa, wanda za mu karanta cikin hadisai da dama a nan gaba, wannan in ka dubi lafazin hadisin shi kaɗai ya isa ya nuna maka muhimmancin daidaita sahu, wanda a dalilin haka yasa ya kawo hadisin da farko, duk da cewar akwai hadisai da ya kawo a gaba nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana sha'awar riko da sunnar manzonsa.
Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga ‘yan uwa da yawa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa domin samun sababbin videos da karatuttuka daban-daban da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.